Komai da kallo yake farawa. In ka kalli mace ta yi maka, to me ake fara yi na biyu? To sai a yi murmushi. Ya baki ji ba, ya me ake ciki ne? Kai ba baka ji ba, me ake ciki? To kaga wannan murmushin ya nuna cewa an samu alaka ta biyu bayan alaka ta bayan kallo. Kina lafiya? Sai a fara gaisa, ya jiki, ya yan uwa, ya dangi. Ka ji wata doguwar gaisuwa, malam mara birki.
Ba da lada.
Ba uwarka ba, ubanka ba, uwarka, kai ta doguwar tambayoyi. Biki ji ba, ya ake ciki ne, me yake faruwa ne ta jin tambayoyi marasa kan gado. Sai kuma ai zance, ta shiga juna ƙarya. In akwai wani application na soyayya, ka ɗauko, dama akwai message 10,000 na ƙarya ya ta tura mata. Wani ma aunawa zai kawai ta ce wallahi yana so na, kin ga irin text ɗin da yake turo min? Ba shi yake turo miki ba, application ne yake kwafa yake turo miki. Ya wance kaza, ya in na Turanci yake so akwai, in na Larabci yake so akwai, in na Hausa yake so akwai, duk akwai su. Sai ta tura, ya hana yarinya bacci. Sai alƙawari, ya ina za mu haɗu? Ka kaji abu ya ɓaci, ko ka je ko ta zo, ko a yi mahaɗa. Sai a ce okay, akwai wani mai kifi, ko mu haɗu a gurin, ko a gurin kallo. Da sai a ce a haɗu a sinima, ko a haɗu a wani biki, ko mu haɗu a kasuwa, ko mu haɗu a supermarket, ko a wani mall, ko a yi wani joint dai da za a haɗu, ko a ce akwai wurin cin abincin nan, ko mu haɗu a restaurant ɗin nan, ko a hotel ɗin nan, sai a haɗu. Ya haɗu, to ko mu shiga daga ciki. Ku shiga wani guri kai da mace, ba kowa daga Allah sai ku biyu, ba matarka ba, uwarka ba, ƴar uwarka ba, haka ajana ba ta ci kwalliya, ku shiga ɗaki kai da ita. To me kuke? To sai kaga sai shaiɗan ya matso da kai, ya matso da ita, sai ga waye mara kunya na zai fara taɓa wani. Akwai wata ka'ida da malamai suke aiki da ita, sunanta saddu zara'i. Wai ita barna a toshe ƙofar da za ta kai a yi ta, ba barnar kawai ba, abin da zai jawo a yi barnar a ɗau mataki a kansa. Yanzu kaga da Allah ya hana zina, sai ya toshe ƙofar yin ta ta ɓangaren mata guda bakwai, ta ɓangaren maza guda ɗaya. To da mata za su kula da wancan abu bakwai, mu mu kula da wannan abu ɗaya tak, to da wuya a samu zina. Su mata suna jawo zina ta ƙofa bakwai, su ko maza suna jawo zina ta ƙofa ɗaya. Ƙofa ta farko, idan mace za ta fita, ta rufe duk jikinta, ka a ga ko'ina sai tafin hannunta da fuskarta. Ita ma fuskar, idan kyakkyawa ce matar kuma tana yin kwalliya a fuskar, ita ma fuska a toshe ta, a rufe ta, saboda akwai mai tsananin kyau, akwai mai tsananin muni, akwai mai tsakaiciya. Suka ce mai tsananin kyau ta rufe fuskarta, mai tsananin muni ta rufe fuskarta. Da ita wannan da an ganta za a yi ta ganin abu mara kyau, ana kushe ta, ana zaginta, ana ɗaukan alhakin. Waccan kuma za ta ɗau alhakin mutane, wannan kuma za a ɗau alhakinta. Kyakkyawa za ta ɗau alhakin mutane, mummuna kuma za a ɗauki alhakinta. Duk wanda ya ga kyakkyawa zai yaba, kaga ta ɗau alhakin. Wanda ya ga mummuna zai kushe, kaga ya ɗau alhakinta. Yasa abu na farko su rufe tsiraici. Abu na biyu su rufe kwalliya, domin abin da ke jawo ai wancan ɗayan nake gaya muku, kallon tsiraici da kallon kwalliya. Ita kuma mace ko miliyan ka bata za ta kashe dan ka kalle ta. Ɗinkunan da mata suke yi, da shafe-shafen da suke yi, da ƙarin gashi, da jagira, da ja'ido, da wannan, da jambaki, da kwalli, da hoda, da gazal, da ƙunshi, da kayayyakin da ake sa masu matsa jiki ko masu bayyana sura, duk dan a kalle su. Da mace duk za ta yi wannan, ta zo ku sunkuyi da kai, ta za ta yi me a jikina ne, me ya faru ne suke wani kakkau da kai? Saboda ba wulakancin za ka mace irin ta so ka kalle ta kai. To kaga ta bayyana tsiraici, za ta ja hankalin mu mai ta kallo. Ta bayyana kwalliya, za ta ja hankalinta ai ta kallo. Ta rangwada muryarta, dole za ta ja hankali a juyo kan. Ta fesa turare, dole za ta ja hankali ai ta jin kanshinta, can da ido, nan da hanci, nan da kunne. Muryarta za ta yi mana daɗi a kunne, turarenta zai mana kanshi a hanci, kwalliyarta za ta yi mana kyau a ido. To kaga da tsiraici da kwalliya ido zai kalla, murya mai daɗi kunne zai ji, ƙanshin turare mai tashin ƙanshi hanci zai ji. To sai kuma haɗuwa shine ko ragowar ukun su kuma akwai halwa, akwai ikhtiladi, akwai ittisali. Alkhalwa, ku shiga wani guri kai da mace, ba kowa daga Allah sai ku biyu, ba matarka ba, uwarka ba, ƴar uwarka ba, haka ajana ba ta ci kwalliya, ku shiga ɗaki kai da ita. To me kuke? To sai kaga sai shaidan ya matso da kai, ya matso da ita, sai ga waye mara kunya na zai fara taɓa wani. Ikhtiladi kuma a ce a dinga zama guri ɗaya da maza da mata, ana cakuɗa, mace a jikin namiji, namiji a jikin mace, mai da ake zaman mota, zaman babur, da har zaman makarantu ma haka ake. Daga baya ne da musulunci za ke waware. Ittisali kuma shine a fara taɓa jikin juna ta hanyar ko gaisawa, ko runguma, ko kiss, ko wani abu. To shedan da ya samu ɗaya daga cikin bakwan nan, shi an masa daidai. Sai kuma duk inda aka yi laifi, in ka bincika, ɗaya daga cikin bakwan nan ne ya jawo. Ko na ji muryarta na ji daɗi, ko na kalli adanta ya burge ni, ko na kalli tsiraicinta ya ɗau hankali na, ko na ji turarenta ya mun ƙanshi, ya ta mun da sha'awa, ko mun shiga ɗaki ni da ita, ko mun shafi juna, ko kuma mun kaɗaita. Su ne in mata suka kiyaye bakwan nan, to kaso 95 na zina ya mutu. Mu kuma wa kullil mu'minina yaghuddu min absari. Allah ya ce to ku ko mu'minai ku rintsa ido. Wannan dokai tafi kowace wahala wahala bi. Wannan dokar tafi kowace doka wahala bi. Kaga mu nan idan mu mun kasa rufe shi wallahi. Doka ce ga ta ƙarar Alqur'ani, kuma Allah ya faɗi hikimarta guda biyu, ce Wa yahfazu furujahum zalika azka lahu. Wannan shine tazkiya, shine yake ba mutum matsayi a gurin Allah. Ibn Qayyim ya ce shi ido da ka gan shi dan sako ne, da ya gani zai aika wa zuciya da risala in abin ya burge zuciya. To ita kuma kallon nan zai haifar maka kai kuma da abu biyar: nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Ai sai an fara kallo, komai da kallo yake farawa. In ka kalli mace ta yi maka, to me ake fara yi na biyu? Fabtisamatun, sai ai murmushi. Ya baki ji ba, ya me ake ciki ne? Kai ba baka ji ba, me ake ciki? To kaga wannan murmushin ya nuna cewa an samu alaka ta biyu bayan alaka ta bayan kallo. Fabtisamatu, fasalamun, kina lafiya, sai a fara gaisa, ya jiki, ya yan uwa, ya dangi, ka ji wata doguwar gaisuwa malam mara birki.
Ba da lada.
Ba uwarka ba, ubanka ba, uwarka, kai ta dogon tambayoyi, biki ji ba, ya ake ciki ne, me yake faruwa ne ta jin tambayoyi marasa kan gado. To fa fa salamun, fa kalamun, sai kuma ai zance, ta shiga juna ƙarya. In akwai wani application nan na soyayya ka ɗauko, dama akwai message 10,000 na ƙarya ya ta tura mata. Wani ma aunawa zai kawai ta ce wallahi yana so na, kin ga irin test ɗin da yake turo min? Ba shi yake turo miki ba, application ne yake kwafa yake turo miki. Ya wance kaza, ya inda turanci yake so akwai, inda larabci yake so akwai, inda Hausa yake so akwai, duk akwai su. Sai ta tura, ya hana yarinya bacci. Fa kalamun kenan. Fa mau'idun, sai alƙawari, ya ina za mu haɗu? Ka kaji abu ya ɓaci, ko ka je ko ta zo, ko ai mahaɗa. Sai a ce okay, akwai ni mai kifi, ko mu haɗu a gurin, ko a gurin kallo, da sai a ce a haɗu a sinima, ko a haɗu a wani biki, ko mu haɗu a kasuwa, ko mu haɗu a supermarket, ko a wani mall, ko a yi wani joint dai da za a haɗu, ko a ce akwai wurin cin abincin nan, ko mu haɗu a restaurant ɗin nan, ko a hotel ɗin nan. Shine fa mau'idu. To fa liqa'u, sai a haɗu. Ya haɗu, to ko mu shiga daga ciki. Wato in muka kamo wasu yaran suna mana irin, muna musu tambayoyi akan dalilin shigan su karuwanci, duk sai muka lissafa mu ga daga cikin wannan ne, a ina za mu haɗu, shikenan. To wannan ina za mu haɗu, shikenan. Na haɗa ce to ai ko nan da ɗari, ko a shiga daga ciki, kaga abu ya ɓaci. Allah ya sauke. To shine ma malice saddu zari'a. Yanzu ka toshe wannan, duk ka hana waɗancan laifukan da an yi wannan dokar, to an rufe. To shine saddu zari'a. Akwai fatahu zari'a, akwai saddu zari'a, toshe kafa da za a aikata laifi. Kafin a aikata laifin, to abin da zai ja a aikata laifin. Yanzu kawai matasan nan namu a unguwanni da suke ta sare-sare, ake ta kashe-kashe, tun muna yara muka zo muka gaji wannan abu. Mu da muke adakawa da, yan kulkul da yan zage da yan dala da yan ina ne gyaranya da yan wane ne, yan wane ne, har abin su sheshe, har kuma abin ya zo a gayyato yan ya da kwari, har gane a gayyato yan kura, yan bunkure, yan ina ne, a zo a ta faɗa. Da kuma da a daji ake yi, a daji sai dai a ce a fita a haɗu a ja karnuka a tafi a je a yi buga a can, kowa ya sha tauri, a ta duka sanda tana karyewa, a ta duka, a ta sara da gatari da gariyo da adda da matsefata da wuka tana karyewa, saboda da na yan tauri ne. Da siyasa ta zo, sai yan taurin suka shiga jam'iyyu daban-daban, sai aka koma rigimar siyasa. Akwai yan tauri lokacin wanda suke tare da Rimi, akwai wanda suke tare da Aminu Kano, akwai yan santsi, akwai yan tabo, akwai su Gogarma, in san su Hadi Fage, sauran suna da waɗannan su Sabo wakilin tauri, ga su nan malam. Da abin da tsafta da to da ta tsine ya zo, sai aka ce to ku yanzu ga aiki. Bisa za yara suka fita, mutanen ci a ku tattara, ba saran mutane kuke so ba, a tattara su a yi mota mota a kai su jajin Sambisa, ko a kwashe su a kai su Zamfara, a ce ku kamo Turji, a yi mota mota a kai su daji, a ba su makamai, a ce ga ku yi nan, je ku haɗu da su, ga su can ku sassara. Ma ka zo makocinka, dan uwanka, abokinka, almajiri, ka sari almajiri, ka sari tsoho, ka sari mace, ka yi kaza, wani bajinta, wani jarumta kai? Ka fita can ka tafi inda ake rigima, ka je ka inda ma za ka samu lada, je ka tari yan ta'adda. Amma ka zo unguwa kana sare su. To waɗannan abubuwan da haka suke, sai kuma daga baya abun ya ƙara taɓarɓarewa, ya ƙara lalacewa. In ana maukibi da nan za ka ga sun fito, dama tunda unguwanni ne suke fitowa, to a nan sai su amfani da wannan, sai ga wasu unguwanni sun shigo, ko kuma ana wani taro haka, ko wucewa kai ka zo yin aka gane kai dan unguwa ka za kai wannan fa dan unguwa, kawai laifin ka unguwar kake. Wani yake ga wani alaramma ya je sai da huluna wata unguwa da kai shi ce wannan fa unguwa kaza, kafin ka ce me an zuba mar da hakoran gaba. Kai, la ilaha illallah, kai matsala. Yanzu kaga wani gari yanzu a Congo da aka dame su da daban nan, sai suka kama yan daban gaba ɗaya su 130 suka bindige su. Kun gani ai ko? Kawai aka kai su, alƙali ya ce me suke yi? Aka ce saran mutane suke yi, suna ƙwace musu kaya, suna huda mutane da wuka. Yace to su ma ji a yi musu abin da suka yi. Suka dinga ihu suna kuka. Kafin ka ce me, aka ce kowa zo da akwati ya ɗauki ɗansa. Eh, kuma kowa sai ya zo da akwatin, tilas aka tilasta kowane dangi sai sun zo da akwati an saka musu gawarsu. Suka dinga ihu suna neman afuwa. Ci da da daɗi kuke bin mutane, kuke ƙwace musu waya, kuke caka musu wuka, kuke tsara musu gariyo. Yanzu ga sun samu lafiya. Walakum fil qisas hayatu. Akwai hanyoyi da dama, akwai hanyar lallashi, koyar da sana'a kaza. Abu ya ki fa dole sai an ɗau mataki. To shine ya ce wa saddu zara'i, toshe kafar barna, duk wani abu da zai bayi zuwa ga aikata laifi. To a mazhaba Imam Malik akwai wannan. Idan ya ga wani abin da Imam Malik yake hanawa ba shari'a ce ta hana shi ba, a'a, zai kai ka ne zuwa ga abin da shari'a din ta hana, to sai a hana shi don a taimake ka ya hana ka kaiwa ga abin da zai sa ka saba Allah. Shi yasa ai kaga Annabi Adam ce masa akai wala ta qaraba, ba ce akai wala ta akula ba, saboda sai an je.
Kusan sannan za a ci. In ba je kusan ba, to ya za a ci? To kaga sai Allah ya toshe kafar cin, amma da suka je sai me ya faru? Sai ci ya faru. Wala taqrabu zina, kaga a ce wala tazunu ba, aka ce wala taqrabu zina, kar ku kusanta. Ashe kusancin shi ke kawo, in ba a kusantan ba, ba za a yi ba. Wajtanibu rijsa minal awsan wajtanibu qawla, in aka nisanta fajtanibuhu. To abin yana gefe, kana gefe, ba kuma haɗu ba. Yanzu da na san a cikin garin nan namu, mata an kaga sun fita unguwa bayan magariba ne da bayan asuba, amma da rana tsaka kuna zaune mace ta zo ta wuce, in mace ta ga mutane ma hanya tafiya maza da yawa, wallahi ba sa bi saboda kunya. Ta ce wannan hanya an fi ana akwai mutane da yawa, sai kaga kuma ta zo ta ga nan, sai kaga ta cire takalman, ladabi ta wuce. Ana nan ana sassaƙe kunyan nan, ana sassaƙe kunya, ana ke kin fiye jin kunya, ke kaza kaza, ana ta cire kunya, ana ta cire kunya. Yanzu ka taho mace ta taho fa ba kai ka kauce mata, wallahi ta bangaje kaza. Allah sun daina kauce mana, sai in ba ka ba sai ku da kika faɗa da kai garam ku ka faɗa, ba abin da ya shafe ta. To ka gani yanzu wannan aka tafi a haka, abin kuma ƙara yawa yake. Mata da aka san su da kunya da kawaici da kamun kai da tsoro tsoro, kuma wannan duk ya taimaka musu wajen ƙara nisanta su daga warin hammatan maza. Amma yanzu kaga mace zai kaga tana shakar warin hammatan kati, ba abin da ya shafe ta. Eh, to ai shi ne. Wal istihsanu, shi kuma istihsan abu ne shari'a bata zo da shi ba, amma kuma sai aka ga zai kyau in an yi shi. Yanzu tsarin da ake na gyaran gari, a sa fitilu, ai abu ne mai kyau, zai haskaka gari, kuma haske yana taimakawa abu uku: security, dan mugu ba san haske. Haka an ce ba duhu a gurin nan, bari sai an kashe fitila, saboda ita fitila ko daga nesa za a hango ka. Sannan yana taimaka tattalin arziki. Yanzu wani mai ɗinkin hula ne, wani mai sana'a ne, da wannan hasken sai ya zo ya amfani da fitilar. Haka masu karatu za ga sun fito kan titi, an ba su assignment, za su fito su zauna da almajirai masu tsangaya da masu da sai an hura wuta. Duk waɗannan fitilun za su taimaka musu su yi karatu. Ka gani, sai ka ga bisa ga ƙasashen Laraba ma an fi cin kasuwa da daddare. Da rana zai ga duk ana ta bacci har azahar. To amma kuma sai ga dare har kai ƙarfe 3 dare ana business. To irin waɗannan to sai ake kira al-istihsan, abinda gashi mai kyau ne zai yi, amma ka ce kawo aya ko hadisi babu, amma kuma zai taimaka wajen tsaro. Irin su sa kyamarori a guri domin a ƙara tsaro, a sassa kyamarori a kan titi da guraren ma'aikatan gwamnati da security. Duk wannan yanzu a duniya yanzu ko ina ka je zaka ga a akwai kyamara. Nan ma kun sa kyamara, ka gani. To yanzu ka ga wasu kyamarorin suke taimaka, ko wani abu ya faru sai a je a duba saba, a sacin, sai a ga yaushe abin ya faru, za a iya gano lokacin da abin ya faru. Al-istihsan, a ga abu zai taimaka wa tsaro ko lafiya. In dai abu zai taimaka a abu biyar ɗin nan: kiyaye addini, ko kiyaye dukiya, ko kiyaye rayuka, ko kiyaye mutunci, ko kuma kiyaye hankali, waɗannan abubuwan duka toshe kafar su din yana da muhimmanci. Fa bara'atin asliyatin, bara'atun asaliya, ai ba mai laifi sai wanda aka kama, sai wanda yi. Asalin kowa ba mai laifi bane sai in laifin ya tabbata. To mutum ya ce kayi laifi, ai ba kai zaka kawo hujja ka, shi zai kawo hujja ina kai laifin, tunda asali ba kai ba. Mutum ne ya zo ce yana bin ka bashi, sai ka ce to kawo hujja aka ke bina bashi, me hada, wace hulɗa muka yi har bashi ya hau kaina? Ba kai za a ce kare kanka, a'a, sai an nemi shi wanda ya da'awar abin da babu shi tun asali shine bashi, to ya kawo hujjar da har kuka haɗu ya bi ka bashi. Wani kawai ga mace sai ya ce ke matata, ta ce ta yaya na zama matarka? To kai zaka kawo hujja aka ta zama matarka, tunda asali baka da mata. In kai da awa wata matarka ce, to sai ka kawo hujjar da ya nuna inda kuka yi aure har ta zama mata. Shine bara'atun asaliya. Asali ba wani mai haƙƙi akan wani sai wani dalili ya shigo. Kaga sai mace, sai in ka aure mace ya tabbata ka aure ta, in ka rasu sai ta ci gado, in ka rasu sai ta ci gado saboda dalilin aure. In mutum ɗanka ne, ya tabbata ɗanka ne, sai ya ci gadon ka. In ka tabbata kai babansa ne, sai ka ci gadon sa. Amma asali babu wannan sai idan dalili ya tabbata. Shi yasa da ka ji gaba alƙali sai ya ce a kawo shahadatul nasabi da shahadatul milki da kuma shahadatul maut. An ce ya mutu, to ina hujjar mutuwar tasa? An ce wannan kayan nasa ne, ina hujjar cewa nasa ne? An ce waɗannan ƴaƴan nasa ne, me hujjar ƴaƴansa ne? Kada sai ka raba daga ba a ce ai wannan wanda ka ba ɗin ba ɗansa bane, ko kuma abin da ka raba ɗin ba nasa bane, ko kuma da ransa ma aka zo aka ce ma ya mutu. An shayi a raba kayan mutum daga baya bayyana. Mutum ya yi doguwar tafiya ba ji labarin sa ba, sai a je a raba gado, matansa su yi aure, daga baya sai ga yayi sallama, assalamu alaikum, sai daga ina? Ya ce ni ne na dawo.